Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Yanzu yanzun nan Janar Tchiani ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja. Kamar da yadda masu bibiyar mu a wannan tasha suka sani, tun a shekaran jiya Laraba ne aka bayyana labarin juyin mulki a jamhuriyar Nijar wanda Janar Tchiani ya jagoranta. An ta ɗauki ba daɗi a jamhuriyar Nijar wanda har ta kai ga an yi zanga-zanga da ƙone-ƙonen kayan ma'aikatan hamɓararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Dakarun sojojin da suka bijiro da wannan juyin mulki sun bayyana cewa talakawa na cikin matsin rayuwa sannan babu tsaro a ƙasar, hakan yasa suka yi juyin mulkin domin nemawa al'ummar ƙasar Nijar maslaha. Sai dai tun bayan da dakarun sojojin suka bayyana cewa sun yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, ba su bayyana sabon shugaban ƙasar da suka zaɓa ba. Sai dai a yanzu haka Janar Tchiani ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar na Nijar na mulkin soja. Lamarin da ya sa al'ummar ƙasar ta Nijar da dama cikin mamaki da juyayi, sai dai wasu daga cikin al'ummar ta Nijar sun nuna farin cikin su a fili ga sabon shugaban ƙasar nasu, wato Janar Tchiani, wanda ya bayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasa. A wani rahoton kuma za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta dakatar da duk wasu ayyukan agaji a ƙasar ta Nijar sanadiyar juyin mulki da aka yi. Ta ƙara da cewa a yanzu haka akwai mutane fiye da miliyan 4 da ke buƙatar agaji a ƙasar Nijar ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci sakin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum wanda ke tsare a wajen sojojin ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da an bayyana cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.